والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan dangin yabo da godiya sabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Dukkan wani zance, zancen Allah shine yafi gaskiya. Babu zancen da yafi na Allah, babu shiriyar da tafi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mafi sharrin al'amura su ne ƙirƙirarrunsu. Dukkan abin da aka ƙirƙira a addini bid'a ne, dukkan wata bid'a bata ce, dukkan wata bata tana cikin wuta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Yan uwana musulmi, yau ita ce ranar Idi, yau ita ce ranar idin ƙaramar sallah. Yau duk musulmi ya sha ruwa. Yau ga mu a filin idi muna nuna wa Allah godiya da farin ciki da ya mana ni'ima muka azumci watan Ramadana ga baki ɗayansa. Yan uwana, ku ji tsoron Allah, mu koma zuwa ga Allah, mu nemi gafarar Ubangiji akan dukkan laifuffukanmu, mu tuba zuwa gare shi. Shi Allah shine abin so, shine abin ƙauna, kuma shine mai gafara ga wanda ya koma ya dogara gare shi. Ku san Allah da sanin sunannakinsa da sifofinsa maɗaukaka. Ku so Ubangiji tabaraka ta'ala ya so ku ta hanyar yi masa da'a da yabo gare shi da ambaton ni'imominsa a kanku. Shine Ubangiji mai girma, wanda girmansa ya cika zukatan bayansa waliyai, sannan kuma masoyansa kullum zukatansu suna shauƙi da bege da son Allah da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah abin sifantawa ne da sifofi na kamala, abin sifantawa ne da girma da jamala da kuma tsarkakewa daga dukkan aibubbuka da tawaya da kuma misali. Allah babu kamar shi, laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Shi dai Allah kamar yadda ya sifanta kansa haka yake a cikin littafinsa da kuma harshen annabinsa sallallahu alaihi wasallama. Shi Allah ya wuce dukkan yadda wani mai sifantawa zai sifanta shi a cikin halitta gaba ɗaya, a cikin dukkan hali. Rayayye ne, baya mutuwa, tsayayye ne, baya bacci, masani ne, ba abin da ke ɓuya gare shi a sama ko a ƙasa. Yana gani, ba abin da yake ɓuya gare shi. Yana ganin baƙar tururuwa da take tafiya a kan baƙin dutse a cikin duhun dare, ya fi kowa ganinta. Yana ji, yana jin dukkan wani sauti na cikin ƙasa, na saman ƙasa, na wajen ƙasa, akan dukkan buƙatun bayi. Duk ɗan adam mai motsi, mai zuwa ya je ya dawo, to dole Allah yana jin abin da yake motsawa. Kalmomin Allah sun cika wajen adalci da gaskiya. Sifofin Allah sun ɗaukaka, bai yi kama da kowa ba, ya fi kowa, bayi da sa'a, bayi da aboki, bayi da mata, bayi da ƙani, bai da ɗan uwa, bai da abokin shawara, baya tsoron kowa, baya tunanin in ya aikata wani abu wani zai tambaye shi, shine yake tambayan bayi. Zatinsa ya ɗaukaka, bai yi kama da sauran zatuka ba. Ayyukan Ubangiji sun game halittunsa gaba ɗaya wajen hikima da rahama da adalci. Kyautar Ubangiji ta game kowa, musulmi da kafiri. Kyautatawarsa falala, shine mai umarni, shine mai halitta, shine mai mulki, shine abun yabo, shine abun girmamawa, shine abun godewa. Na farko ne, ba wani abu kafinsa, na ƙarshe ne, ba wani abu bayansa. Shine maɗaukaki, ba wani sama da shi, a ɓoye yake, ba wanda ya fi shi ɓoya. Sunannakinsa dukkansu sunannaki ne na yabo da godiya da girmamawa. Sifofinsa kamala ne, girma ne da kuma ainihin ɗaukakawa. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah, mun yi imani gare ka, Allah, mun yarda da kai, Allah, kai mana afuwa, Allah, ka yafe mana. Allah, mu bayin ka ne, ga mu a wannan fili.
Na sallar Idi, dukkan mu gaba ɗaya muna neman afuwarka, muna neman yafiyarka, muna neman rangwamenka. A cikinmu akwai marasa lafiya, a cikinmu akwai masu larura, a cikinmu akwai masu buƙata, a cikinmu akwai waɗanda sun saba maka, a cikinmu akwai waɗanda suka bi ka. Ya Ubangiji, kai mana rahama. Ya Allah, yau kan ka ba mu cikin taimakonka, cikin tausayinka. Ya ku yan uwana musulmi, ku ji tsoron Allah, ku sani wannan addini na Musulunci shine tsayayyen addini da shine bayi suke samun gyara rayuwarsu duniya da lahira. Babu baiwa da Allah ya yi wa bawa a duniya irin baiwar addinin Musulunci. Duk wanda Allah ya bashi Musulunci, ya bashi babbar baiwa. Allah baya karɓan wani addini in ba addinin Musulunci ba. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Allah ya ɗauki alkawari, duk wanda ya riko da addini to sai ya bashi alheri a duniya, kuma sai ya bashi alheri a lahira. Ku sani cewa Musulunci ya zo da kyawawan halaye da ɗabi'u na ƙwarai, ababen koyi da halaye madaukaka da tsari na adalci, wanda duk ran mutumin kirki zai yi sha'awar tsarin Musulunci, kuma wuyayuwa za su miƙe suna sha'awar abin da Musulunci ya ce. Allah ya yi alkawari, duk wanda ya riko da addini zai ba shi alhayatar tayyiba, rayuwa mai daɗi, saboda ya bi Allah kuma ya kyautata wa Allah, ya kyautata wa kansa. Falalar addinin Musulunci ta fi dukkan wani addini gaba ɗaya. Yana cikin kyawawan alherai da Musulunci ya zo mana da shi, ya kuɓutar da mu daga duhu na shirka da bautar ɗan adam da bautar wani Allah, bautar wanda ba Allah ba, roƙon wanda ba Allah ba, dogaro da wanda ba Allah ba. Shari'ar Musulunci ta ce kar mu dogara ga kowa in ba Allah ba. Wa tawakkal alal azizir rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Ubangiji tabaraka ta'ala ya hana mu shirka. Kar ka kira wani kana kiran Allah, kar ka kira Allah kana hada shi da wani. Ka yadda ba mai bayarwa sai Allah, ba mai ɗaukakawa sai Allah, ba mai azurtawa sai Allah, ba mai hanawa sai Allah, ba mai ba da lafiya sai Allah, ba mai kashewa sai Allah, ba mai rayawa sai Allah. Wannan aƙida ce da ya zama wajibi, ya zama cilas ka rinka bautawa Allah da wannan tunani. Duk wanda yake ganin akwai mai bashi ba Allah ba, akwai mai ɗaukaka shi ba Allah ba, akwai mai azurta shi ba Allah ba, akwai mai bashi lafiya ba Allah ba, akwai mai bashi mulki ba Allah ba, to wannan ya zama mushriki kuma ɗan wuta ne. Wa man yushrik billah fa ka'annama kharra min as-sama fataqtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahih. Ku kyautata aqidarku, ku gyara alaƙarku da Allah, ku nema a wajen Allah. Wanda ya riƙe Allah ya kama babban riko, wanda ya saki Allah ya saki babban madogara. Tabaraka wa ta'ala. Yana cikin kyawun Musulunci ya dora mu akan tauhidi. Sannan kuma shi Musulunci shine addinin da yake canja wa ɗan adam mummunar rayuwa ya ɗora shi akan kyakkyawan rayuwa. Da Larabawa kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun kasance suna rayuwa akan jahilci da kashe-kashe da zubar da jini da sheƙar da rayukan 'yan uwansu ba tare da tunanin lahira ba. Balarabe bai san lahira ba, Balarabe bai san hisabi ba. Sai Allah ya musu arziki ya turo musu wannan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya raba su da fada na kabilanci, ya raba su da fada na ainihin wato bangaranci, ya raba su da bautar gunki, ya raba su da bautar wani Allah. Ya ce su bauta Allah shi shi kadai, kuma su kaunaci Allah shi shi kadai. Yan uwana musulmi, wannan addini na Musulunci shine addinin da ya kuɓutar da iyayenmu mata a da daga zaluncin da ake musu. Da kashe 'ya'ya mata ake, wa'adul banati. In mutum aka haifa masa ya mace, saboda baƙin ciki sai ya je ya tona rami a bayan gari da ranta, ya ɗauki wannan ɗiya mace ya je binne ta. Wa idal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat.
Haka aka yi ta rayuwa, an kashe 'ya'ya mata a jahiliya bila adadin. Da in aka haifa maka 'ya mace, hajjaje ake maka, a ce ka shiga uku, matarka ta haifa maka 'ya mace. Da ba a ba wa 'ya mace gado, gaje ta ita ake, tana cikin kayan gado. Da mutum idan ubansa ya mutu ya bar matansa guda kaza, ɗa yana iya gaje matar ubansa, ya lulluɓe ta da bargo, ya shiga da ita ɗaki, ya kwanta da ita saboda tsabar jahiliya. Da mata idan suna al'ada ba su isa su zauna a gari ba, sai dai a kore su wajen gari, a fitar da su saboda suna al'ada. Ba su da kima, ba su da daraja, ba su da matsayi, ba su da ɗaukaka, ba a damu da su ba. Zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ba wa mata yanci, Allah ya ba wa mata ɗaukaka. Da haka iyaye na mata, ku sani ba addinin da ya ɗaukaka ku, ba addinin da ya darasta ku, ba addinin da ya kimanta ku, ya fito da ku daga zalunci, ya fito da ku daga wulakanci irin addinin Musulunci. Ku girmama Musulunci, ku girmama shari'a, ku bi dokar Allah, ku bi dokar aure, ku yi biyayya wa mazajenku, ku yi biyayya wa iyayenku, ku daina saba wa Allah. Kada ku yi zina, kada ku yi barna, kada ku yi tabarruranci, kada ku bayyana tsiraici, kada ku yi ta bayyana kanku a kafafen yada labarai na gani da na ji. Kada ku nuna wa Allah kuna fushi da shi, shi ma ya fushi da ku. Ku saka hijabi, ku lulluɓe jikinku, ku kare mutuncinku, ku je makaranta, ku yi karatu, ku yi aure, ku yi zaman aure, ku yi haƙuri da rayuwa, ku yi wa Allah bauta. Aljannaki tana ƙarƙashin tafin ƙafar mijinki, aljannaki tana ƙarƙashin bin aurenki. Ki mutunta kanki, ki mutunta iyayenki, ki haƙuri da rayuwa kamar yadda ke ma ake haƙuri da ke. Ku daina ruɗuwa da abin da Turawa suke nuna muku cewa addinin Musulunci ya tauye ku, ya hana ku yanci, ya sa muku niƙabi, ya sa muku hijabi, ya lulluɓe ku, ya hana ku yawo, ya hana ku kaza. To me amfanin yawo na ashararanci? Me amfanin bayyana tsiraici? Me amfanin tallata kai? Me amfanin wulaƙanta kai? Me amfanin nuna wa Allah fushi, a nuna ba a damu da Allah ba? Addinin Musulunci ya girmama ku, iyayena mata. Ku mutunta, Allah ya mutunta ku. Ku kimanta, Allah ya kimanta ku. Wannan addini ya kawar da ku daga zalunci da hana ku hakkinku da kuma mummunan mu'amala. Yan uwana musulmi, wannan addinin Musulunci addini ne da ya hani akan ta'addanci akan dukiya, ta'addanci akan rayuka, sawa'un na ɗan adam ne ko na dabba ne, ko kaza bai halatta ba haka kawai ka kashe ta. Dabba bai halatta ba haka kurin ka buge ta, ballantana ɗan adam. Addinin Musulunci ba addinin ta'addanci ba ne, addini ne da ya kare rayukan ɗan adam, na dabbobi ma ya kare. Kai wallahi hatta bishiyan nan haka kawai ka zo kana sare ta, kana mata azaba, an hana. Har tsiro, Allah ya ba wa tsiro hakki, ya ba wa dabba hakki, ya ba wa ɗan adam hakki. To yau me yasa ake tozarta hakkin ɗan adam? A kashe mutum, a wulaƙanta shi, a tozarta shi, a bar shi da yunwa, a wulaƙanta shi, a kai shi halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musulunci bai yadda da ta'addanci ba, bai yadda da zubar da jini ba. Kai, tsoratar da ɗan uwanka, tarwi'il aminin, haram ne. Ka yi abin da za ka tsoratar da mutum ko ka zo mai da tsarin da za ka firgita shi, wannan duka haramun ne. Ku daina wannan, dan ba tsari ne na Musulunci ba. Maƙiya Allah, masu fada da addini, ku sani cewa babu addinin zaman lafiya in ba addinin Musulunci ba. Sannan ya ku yan uwana, ku sani cewa Musulunci ya hana shan dukkan abin da zai iya cutar da hankalin ɗan adam. Ƙwaya ne, giya ne, wiwi ne, duk abin da zai iya taɓa tunanin ɗan adam, duk abin da zai iya bugar da ɗan adam, haramun ne mu'amala da shi. Saboda kada a taɓa tunanin ɗan adam, kada a taɓa hankalin ɗan adam. Idan ɗan adam ya zama mahaukaci, ya za a yi bautan Allah? Idan ɗan adam ya zama ɗan ƙwaya, ya za a iya zama shagora, shugaba? Daka Musulunci yana faɗa da ƙwaya, yana faɗa da shaye-shaye, yana faɗa da ta'addanci. To me yasa yau 'Ya'yan musulmi su ne a gaba a cikin unguwanni wajen shan wiwi, wajen shan kayan maye. Me yasa yau 'ya'yan musulmi su suke tsare tituna da layuka, suna fasa cikin 'yan uwansu, suna kwacen waya? Me yasa yau ɗan musulmi zaka ga yayin mummunan aski, yana yawo a anguwa, yana shan ƙwaya, a ce wannan ɗan ƙwaya ne? Baya zuwa masallaci, baya zuwa makaranta, baya zuwa gona, baya zuwa kasuwa. In iskanmu suna cikinmu, mu muka haife su, mun kasa hana su. Shin ba su san addinin Musulunci ya yaƙi shaye-shaye ba, ya yaƙi ta'addanci ba, ya yaƙi zaman banza ba? Yau lalacewar mu ta kai ga wai yau hadda matan aure shan kayan maye a cikin gidan aure. Mace tana shan kayan maye, 'yan mata suna shan kayan maye, suna buguwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahumma adrik hadhihi al-umma. Ya Ubangiji, ka riski wannan al'umma daga wannan bala'i, daga wannan masifa. Daga cikin abubuwan da maƙiyanku suke kawo muku don su halakar da ku akwai ƙwaya. Yanzu nan jihar Kano, ƙwayar da ake shigo da ita, ƙwayar da ake tallata ta, wallahi hankalinku ba zai ɗauka ba. Me yasa? Saboda sun san mu musulmi ne. Me yasa? Sun san ana son Allah. Me yasa? Bari su lalata mana matasanmu. Yau duk inda za a yi kashe-kashe a garin nan, ko a tsare titi a garin nan, ko a soki wani a garin nan, wallahi za ga 'ya'yanmu ne musulmi. Kuma insha Allahu in aka kai su wajen jami'an tsaro, za ga ƙwaya suka sha suka aikata wannan abu. Ashe ana ba wa yaran mu ƙwaya ne don a lalata su a siyasar su, a lalata su a gwamnatin su, a lalata su a addinin su. Ba za su taɓa zamantowa mutanen ƙwarai ba. Ku hana 'ya'yanku shan ƙwaya, ku hana 'ya'yanku mu'amala da ƙwaya. Yan uwana, addinin Musulunci addini ne da ya kare mutunci, baya so a taɓa mutuncin wani. Addini ne da ya kare nasaba, ba a so a ce wani bai da uba, shi yasa aka hana zina. Kar ka ci mutuncin wani, kar ka taɓa darajar wani, ko da habaici, ko a zahiri, ko a ɓoye. Haramun ne cin mutuncin ɗan uwanka, kai ko ɗanka da ka haifa, haram ne ka ci mutuncinsa, ka taɓa darajarsa da kimarsa, sai dai ka masa faɗa in ya maka ba daidai ba. Musulunci ya kiyaye nasabar mu. Yanzu kowa a cikin mu a nan yana alfahari, zai ce shi ɗan wane ne kuma shi jikan wane ne. Zaka daki ƙirji ka ce ubanka ne wane, zaka daki ƙirji ka ce mahaifiyarka ne wance. Amma in mutum zina aka yi da uwarsa, ba zai gane ubansa ba. To me yasa yau mutane suke sha'awar zina? Me yasa mutum yake sha'awar ya je ya lalata yar wani? Me yasa kike ba da mutuncinki, ki ɗauki cikin shege, ki haifi ɗan da bai da uba, ya ta yawo a titi, wataƙila ya zama gyararre, ya zama limamin unguwa, a zo ana tambayan sa ina ubanka, bai san uban shi ba. Wataƙila ya zama sarki, a ce yallaɓai ina ubanka, a ce bai san uban shi ba. Kin cuce shi, kin cuci mutuncinki, kin cuci iyayenki, kin yanke nasaba. Daga cikin dalilin da yasa aka hana yin zinace-zinace, saboda ba a son yankewar nasaba. Duk wanda ya haɗu da wata mace aka samu maniyi aka fidda wani ɗa, to nasabar ta yanke, don ba zai yadda a danganta masa wannan ɗa wanda ba da sunna aka same shi ba. Musulunci ya haramta zina, ya haramta luwaɗi, neman maza, namiji ya nemi ɗan uwansa namiji, mace ta nemi ‘yar uwarta mace, musahaka. Manzo Allah ce as-sihaqu zinan, luwaɗi. Manzo Allah ce mai luwaɗi, uqtulul fa'ila wal maf'ula bih, da mai luwaɗi da wanda aka yi da shi duk hukuncin su kisa ne gaba ɗaya. Yau ku duba yadda luwaɗi, neman maza, ya zama ruwan dare. Yau ku duba neman mata yadda ya zama ruwan dare. Mata sun lalace, sai wanda Allah ya kuɓutar. A gidan biki ake tallan maganin neman mata. Mace ta nemi yar uwarta. Ka kula da yarka, ka kula da matarka, ba mamaki ta shiga wannan tsinanniyar la'ananniyar ƙungiya Ta neman mata. Kula da ɗanka, ba mamaki ya shiga cikin wannan tsinanniyar ƙungiya ta neman maza. Ku kiyaye, ana nufinmu da sharri, ana nufinmu da bala'i, ana nema a canja mana addininmu, a canja mana tarbiyyar. Yan uwana, addinin Musulunci ya yi umarni da a kiyaye dukiya, kada a taɓa dukiyar wani. Ya hana sata, ya hana fashi da makami, ya hana ƙwace, ya hana damfara, ya hana ainihin cin hakkin wani ba tare da dalili na shari'a ba. Ku kiyaye dukiyoyinku, ya ku yan kasuwa, kar ku cuci junanku. Ya ku yan kasuwa, kada ku cuci customers. Ya ku customers, kada ku zalunci yan kasuwa. Ya ku jami'an gwamnati, kada ku saci kuɗin gwamnati. Ya ku ma'aikata, kada ku yi babakere. Ya ku shugabanni, ku daina cin dukiyar al'umma, ku daina satar kuɗin mutane, ku daina ɗiban kuɗin al'umma kuna sayan gidaje a ƙasashen waje, kuna sayan dala, kuna tara kadarori daban-daban, a yayin da ƙasar ku asibiti ba magani, kai babu ma wadatattun asibitocin, a yayin da 'ya'yan talakawanku ba sa iya zuwa makaranta karatu. Yau an wayi gari a Najeriya, ɗan talaka karatu ya fi ƙarfinsa, jami'a tana nema ta fi ƙarfin ɗan talaka, balma ta fi ƙarfin ɗan talaka, a yayin da ɗan Najeriya yake satan kuɗin ƙasarsa ya tafi Dubai, ya tafi Amerika, ya tafi Ingila, ya je ya kai wa Turawa kuɗin. Babu jami'a a ƙasarsa, babu jami'a a jiharsa, babu kwaleji a garinsa. 'Ya'yan musulmi suna yawo a titi, suna bara, suna roƙo, suna sata, suna ɗauke-ɗauke. Duk wanda ya bar ƙofar gidansa buɗe, sai an balle an shiga an sata. Idan ka bincika, sai a ce ai ɗan makocinsa ne da baya zuwa makaranta. Me ya jawo wannan? Wannan ɗan siyasa ɓarawo wanda ya saci kuɗin al'umma, ya ƙi ya bari a gina ƙasa, ya ƙi ya bari a yi wa al'umma aiki. ‘Ya'yan talakawa suka zama ba su da sana'a, ba su da aikin yi, suka zama suna ɗauke-ɗauke. Wallahi sai ka yi bayani ranar tashin alkiyama. Ana cikin matsi, ana cikin talauci, ana cikin rashin tsaro, ana cikin yunwa, ana cikin buƙata. Mun sha faɗa, muna maimaitawa. Yau yana daga cikin matsalar ɗan Najeriya abinci, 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 abinci ya gagara ɗan adam. Ƙananan ƙasashe da muka fi su a baki, wallahi sun fi ƙarfin abinci. Akwai ƙasashen da karab kacab babu almajiri. Idan an ci abinci ya saura, sai dai a zubar. Ba wanda za ka ɗauki sauran abinci ka bashi. A al'adarsu ba a ba wa wani ma sauran abinci. Yau zo Najeriya ka ga yadda ake cikin talauci da bala'i. Ga mu ga ƙasar noma, amma yunwa tana kashe mu. Ga mu ga koguna suna mana ambaliya, amma yunwa tana halakar da mu. Saboda mai mugun shugabanci da ƙarancin tunani da sani, rashin sani ya kamata. Yau shugabanninmu idan aka musu nasiha, sai su ce ƙinsu ake. Ana faɗan gaskiya, sai su twisting abin, sai su juya shi, sai su mai da shi siyasa. Sun fake da gabar siyasa, sun ƙi su yi wa talakawa aiki, suna faɗa da masu gaya musu gaskiya. Da an gaya musu gaskiya, sai su juya zancen, su bar talakawa suna cikin matsi, suna cikin wahala. Ya ku samari matasa, ku yi zuciya, ku shiga siyasar nan, ku gyara siyasar nan, ku tsabtace siyasar nan, ku yi kishin ƙasa. Kar ya zama tara kuɗi shine a gabanku, ya zama kishin al'ummarku shine a gabanku, kishin garinku shine a gabanku, kishin al'ummarku da jama'arku shine a gabanku. Da wannan ne ƙasa za ta ginu, da wannan ne ƙasa za ta gyaru. Ya ku yan uwana, addinin Musulunci ya buɗe mana ƙofa ta tuba, mu koma zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala dangane da laifuffuka da muke aikatawa kullum da kullum. Mai rabo a cikinmu shine wanda yake yawan istighfari. Manzo Allah ya ce: "Ya ayyuhan nas, tubu ila Allah wastaghfiru", ku tuba zuwa ga Allah, ku nemi gafaran shi. Yace: "Fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra", a rana ɗaya ina yin istighfari 100. Da haka ka yawaita istighfari, ka yawaita tuba. Istighfari yana cinye zunubin ɗan adam kamar yadda ainihin wato wuta take cin auduga. Ya ku yan uwana, ku ji tsoron Allah, ku zamanto cikin masu gaskiya, ku bi Allah, ku bi manzan Allah, ku yi riko da alkitabu, ku yi riko da as-sunna, ku zama mutanen kirki. Addinin ku Allah ya ce, Addinin ku, Annabi Muhammadu ya ce Alqur'ani da hadisin manzon Allah da shi ake bauta Allah. Duk wani zance ya biyo bayan Qur'ani, duk wani zance ya biyo bayan hadisin manzon Allah. Kuma hadisin manzon Allah dole ne a yi aiki da shi, kuma hadisin manzon Allah dole ne a yi imani da shi. Da Qur'ani da hadisi wajen aiki a shari'a uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ba su da bambanci. Ba a ce ka riƙe Qur'ani kadai ka watsar da hadisi ba, ba a ce ka riƙe hadisi kadai ka watsar da Qur'ani ba. Hada su ake gaba ɗaya, saboda annabin shi ya karɓo Qur'anin, annabin shi ya yi sharhin Qur'anin. Ku rabu da da'awar da 'yan bid'a suka kirkiro a cikin waɗannan kwanaki na raunana maganganun manzon Allah, nuna cewa hadisi ba sai an yi aiki da shi ba, nuna cewa maganar manzon Allah ba ta kai ba, ba ta isa ba. Wallahi wannan zindiƙanci ne, wallahi wannan kafirci ne, wallahi wannan barin addini ne. Kar ka yadda ka shiga layin wanda zai ce maka ba dole ka yi aiki da magana annabi ba. To idan baka yi magana aiki da magana annabi ba, to da magana wa za ka yi? Idan baka bi annabi ba, wa za ka bi? A yayin da ya ce maka ba dole ne ka yi aiki da magana annabi ba, zai kuma kawo maka mafarkin wani, ya ce wane ya yi mafarki ya ce ai kaza. Ku lura, ku zama wayayyu a addini, ku waye jama'a, yanzu an waye. Kada a kifa kawukanku a cikin kore, a cikin tukwane, ku gane inda aka sa gaba. Manzo Allah ce addu alaiha bin nawajiz, ku yi riko da addinin ku da haƙwaran ku masu ƙarfi, ku nisanci bid'a. Wannan fada da hadisi, sukar hadisi, taba darajar hadisi, cewa magana annabi ko hadisi ba lalle ba ne, ba tabbas ba ne, annabi ya fada, ana so a nuna ma kenan ma abin da ake fada ma ba tabbas ba ne, kenan ba sai ka aiki da shi ba. Kenan ana bautar da mu akan gaibu, ana bautar da mu akan da ba tabbas. Wallahi wannan rugurguje addini ne, rugurguje shari'a ne. Ku bi hankali, kiyama ta kusa tashi, alamu na bala'i, alamu na tashin hankali ya fara bayyana a cikin wannan al'umma. In musulmi mai sallah zai buɗe baki ya fara sukar magana annabi ko da wasa, a gefe gefen kaga mutum yana rara gefe yana taɓa hadisin manzo Allah, tafi ka bashi, dan bid'a ne, makiyin Allah ne, makiyin annabi ne, zai halakar da kai, zai tabar da kai. Babu alheri cikin saurarensa, babu alheri cikin ɓata lokaci da binsa. Ya ku yan uwana, ku riko da Qur'ani, ku riko da hadisi, shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi ya bar mu akai. Wanda suke riko da wannan, ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Da ƙarshe ya ku yan uwana, ku dage da addu'a, ku roki Allah. Da addu'a ake samun dukkan alheri, da addu'a ake koran dukkan sharri, duk wani bala'i da addu'a ake koransa. Yan uwana, halin da muke ciki, mun cancanta mu shiga ɗakunanmu, mu ɗaga hannu, mu gaya wa Allah damuwarmu. Wallahi ba mai amsa maka in ba Allah ba. Ku yi addu'a, ‘ya'yanku su yi addu'a, matanku su yi addu'a, ku yi wa kanku addu'a, ku yi wa iyalanku addu'a. Mai gida ya rinka tara ‘ya'yansa, a ɗaga hannu a yi addu'a. Wannan ƙananan yara na gidanka da mazansu da matansu, Allah yana karɓan addu'ar bakinsu, saboda su ba su san zunubi ba, ba su da littafin saƙo. Ku roƙi Allah, kar ku gajiya. Da ku tara 'ya'yanku suna kallon fim, gwanda ku tara su ku yi addu'a. Allah kawo arziki gida, Allah kare bala'i, Allah sa alheri a kasuwa, Allah sa alheri wa ilimi, Allah sa alheri wa ƙasa, Allah ya yi kaza, Allah ya yi kaza. Musulmi baya rabuwa da addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa duk wanda ya addu'a, ko dai ya samu amfani yanzu ko kuma ya samu amfanin gobe. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ku roƙe ni, zan amsa muku. Waɗanda suke girman kai ba sa roƙona za su shiga cikin jahannama suna wulakantattu, suna tozartattu. Ku koma ga Allah, huwal hayyu la ilaha illa huwa fad'uhu, ku roƙe shi, mukhlisina lahu ad-dina. Walhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Yan uwana, addu'a tana amfani.
Daga bala'in da bai zo ba. Misali, Allah ya kaddara wani bala'i zai faru nan da shekara 5, 10 masu zuwa. Addu'ar da kake yau, idan bala'in ya zo, sai Allah ya baka kariya, bala'in sai ya tsallake ka, ko ya tsallake garinka, ko ya tsallake unguwarku. Ku karanta Qur'ani, ku yi addu'a. Karka ce kai addu'a sai masifa ta same ka. A'a, roki Allah ya kare ka gobenka. Duk cikinmu muna tafiya ne a cikin duhu, ba mu san meye gobe ba, ba mu san meye bayanmu ba. In ba addu'a ba, waye zai baka kariya? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma ana son bawa mai naci, mai komawa ga Allah sirran wa jihara. Ka sani cewa baka isa ka rayu ba ba tare da ka nemi taimakon Allah ba a addininka da duniyarka da yin addu'a. Ubangijinka shine ilahuka, shine nasiruka, shine maulak. Wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Wallahi na yadda da addu'a, wallahi ina jin daɗin addu'a, wallahi ina gamsuwa da addu'a, wallahi ba zan yadda in rayu ba na addu'a ba. Ku roki Allah, dan addu'a ibada ce, aqida ne. Daga ƙarshe, ku sani cewa Allah ya wajabta mana mu ɗauki nauyin iyalanmu, mu ciyar da iyalanmu, waɗannan matan namu, da cinsu da shansu da yadinsu da wurin zamansu da takalminsu da ɗan kwalinsu da asibitinsu da larurar rayuwarsu. Waɗannan 'ya'yanmu matan da mazan gaba ɗaya na kanmu. Duk wanda ya zama mai gida, bacci bai kama shi ba. Duk wanda ya zama mai iyali, kwanciya a gida bata kama ka ba. Fita, ta shiga da ka nemo, ka tara yaya, ka tara dangi, kana da uwa, kana da uba, kana da 'yan uwa. Fita, duk wanda ya samu hanyar nema ya je nema. Jama'a, mu nemi kuɗi, jama'a, mu sana'a, kar ku yi bacci. Allah yana son bawa mai himma, mai ƙoƙari. Mutanen Kano 'yan kasuwa ne ku, an san ku da neman na kanku, an san ku da neman halal ɗinku. Da sana'a ake kare mutunci, da sana'a ake kare daraja, da sana'a ake kare gari, da tattalin arzikinku za ku samu kima. Yau mutum dubu nawa, miliyan nawa kullum yake shigowa garin Kano ya samu abin da zai ci, ya koma ƙauyensa, ya koma birninsa. Amma yau ɗan Kano musulmi zai zauna ya yi na gindin bishiya, bai da sana'a, ba zuwa makaranta, bai iya juya taro. Mutuwar zuciya ne, lalacewa ne, tozarta ne. Jama'a, annabi ya yi sana'a, annabi ya je ya yi kiwo don neman na kansa. Annabi ya tafi Sham, ya kasa kaya, ya jira kwastoma, an saya, an ba shi kuɗi, sun yi kasuwanci da Nana Khadija. Kai waye kai da ba za ka nemi sana'a ba? Waye kai da ba za ka nemi abin da za ka ci ba? Abubakar ɗan kasuwa ne. Ran da aka naɗa shi halifa, ya ɗauki jakarsa da boronsa ya tafi kasuwa. Aka ce, "Ina zuwa?" Ya ce, "Kasuwa." "Me za ka yi?" Ya ce, "Sana'a." Ya ce, "In na zauna gida, wa zai ciyar min da iyalina?" Sayidina Umar ɗan kasuwa ne, yana da shago a kasuwa. Sayidina Usman babban ɗan odan kaya ne daga ƙasa da ƙasa. Ali bin Abi Talib dako yake yi don neman na kanshi. Yaya musulmi zai zo ya kwanta yana bara, yana tumasanci? Kun zama yaran 'yan siyasa. Saurayi ba aiki sai tumasanci, sai dai dan siyasa ya rinka watsa maka 1000 kana doke doke. Ka fi ƙarfin nan, fita ka je ka nemo, yi sana'a, nema Allah ya baka lafiya, baka arziki. Da haka addini yana tafe da waɗannan abubuwa gaba ɗaya don mu kula da iyalanmu kuma mu ɗauki nauyinsu. Duk wanda ya ciyar da iyali, Allah zai ba shi lada. Manzo Allah ya ce, hatta luqma taj'aluha fi imra'atik, loma da zaka sa a bakin matarka, wallahi akwai lada. Alaji, duk abin da aka ci a gidanka akwai lada, duk abin da aka ci a gidanka akwai lada, duk inuwar da aka ci a gidanka akwai lada, duk ruwan da aka sha a gidanka akwai lada. In ka tsaya ka nutsu, ba mamaki ci da iyali kadai ya sama maka dalilin shiga aljanna. Ku kula da iyalanku, ku taimaka da su, ku taimaka wa dangi, ku kula da iyaye, ku yi biyayya. Duk wanda yake da uwa, yake da uba, ya yi ƙoƙari ya musu biyayya kafin su mutu, ya samu shiga aljanna. Ana samun aljanna da bin uwa, ana samun aljanna da bin uba. Idan ba sa nan, a kai ziyara kabarinsu. In ba sa nan, a gaida yan uwansu, a taimaki kannansu, a taimaki yayyansu.
Uwa, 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 ka manta da uwa. Uwa tana da hakki sama da uba. Annabi sai da ya ambaci uwa sau uku, sannan ya ambaci uba na biyar, da kuma sauran dukkan yan uwa da dangi. Manzo Allah ce innaka lan tunfiq nafaqatan, duk abin da ka ciyar a gidanka wa iyalinka kana neman lada, illa ujirta alaiha, face sai an baka lada. Ya ku yan uwana musulmi, daga ƙarshe kada mu manta da azumin sitta Shawwal. Manzo Allah ce man sama Ramadana, wanda ya azumi wata Ramadan, summa atba'ahu sitta min Shawwal, sai ya biyo sitta Shawwal. Yau kai Ramadan, yau zaka ci, yau zaka shakata, yau zaka more, gobe inda dama tashi da sitta Shawwal. Idan kai guda shida, Allah zai rubuta ma kayi azumin shekara guda. Duk shekaran nan gaba ɗaya za a rubuta ma kullum kayi azumi. Ku rabu da maganganun yan bid'a, makiya Allah, masu rushe sunna. Ba mamaki yau ko gobe ka ji wani ya zo yana yakar wannan azumin. Yanzu dan Allah, annabi ya ce a yi, ka ce kar a yi. Annabi ya ce a yi, ka ce kar a yi. Da wace fuska za ka ga annabi? Ku je ku riƙe Allah, ku bi shi, ku yi azumin sita Shawwal. Mai so yayi a jere, yayi ya gama ya huta. Wanda zai rinka yana hutawa, kada ya yi sakaci, yayi ya huta. Ina fatan muna fahimta. Sannan ya ku yan uwana, muna Allah wadare da Allah ya isa, da kuma cewa ba mu yadda ba. Sako ya ishe ga duniya gaba ɗaya dangane da ta'addancin da aka yi mana a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. 'Yan uwanmu musulmi sun taso daga Port Harcourt a jihar Edo, mutum wajen 16, wasu makiya, wasu 'yan tada zaune tsaye, wasu fitinannu, wasu bala'a'un mutane, wasu marasa tsoron Allah, wasu masu neman tada hargitsi a ƙasar nan, suka kama suka yi ta dukansu sai da suka daina motsi. Bayan sun daina motsi, sun tabbatar sun mutu da wanda ba su karisa ba, suka rinka yin dalarsu, suna ɗauko taya suna bunka musu wuta da fetur, sai da suka ƙone su tas. Kuma suka ɗauki hoto suka sa a layi, suka sa a midiya, gashi a wayarka, gashi a wayata. A ƙasar da take wai akwai shugabanci, a ƙasar da take wai akwai soja, wai akwai ɗan sanda. An daɗe ana mana wannan cin kashin a arewa, ana cutar da mu. Na rantse da Allah, in mutum ɗaya aka kashe ɗan kudu a arewa, sai ka ji jaridun ƙasar nan sun cika, 'yan human right, 'yan wane ne. Wata kafira guda ɗaya ta zagi annabi a Sokoto, ana ce da ita Debora, yara suka kashe ta. Sai da Amerika ta yi magana, Ingila ta yi magana, shugaban ƙasa ya magana, malamai ma wasu 'yan rakiya suka yi ta magana, Allah wadare da wannan abin da aka yi. Yau gashi an kashe mana mutane mutum 16, kisan wulaƙanci da zubar da jini, kuma a kasa aka ƙone su. Suna da 'ya'ya, suna da iyali. Kun san me laifinsu? Kawai sun taho Kano sallah, sun taho Kano sallah. Ga dukkan alamu da ya nuna ba 'yan ta'adda ba ne. Muna shaida wa gwamnati ba mu yadda da wannan ba. Kuma wallahi shugabanni, wallahi zaman lafiyar mulkin ku adalci. Waɗannan mutanen da suke mana ta'addanci ba su fi mu rai ba, ba su fi mu lafiya ba, ba su fi mu ƙarfi ba. In 'yan iska suke ji, muna da 'yan iskan iskan da za su iya cinye su gaba ɗaya. Muna da ayoyi ne da hadisi da suke kwantar da hankalinmu. Muna da malamai da suke mana wa'azi. Ba wani shege la'ananne mutumin banza ɗan kudu ko ɗan arewa da zai zo yana ci mana kashi, yana kashe mana mutane, muna kyalewa. Gwamnati ki gyara, in ba nema kuke ƙasar ta hargitse ba. Su da suka kashe mana mutane, muna fa da 'yan uwansu a cikin gari, muna da 'yan uwansu a garurukanmu, muna da, muna da, muna da, muna da. In mun ga dama za mu ɗau mataki mu yi maganin su. Sai mutum an ce ya kashe mutum ɗaya ma bai isa ya kashe shi ba. Amma me yasa zaman lafiya muka zaɓa? Me zai kawo zaman lafiya? Adalci. Muna kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, aiki ya same ka, kuma ya shiga tarihi a mulkinka. Sai ka ɗau mataki, sai ka bi mana hakkinmu. Ba mu aminta ba, ba mu yadda ba. In ba haka ba, zaɓe yana zuwa. Wallahi in ana kashe mu, ba kwa bi mana kadu, wallahi sai mun rama. Idan ba mu rama a zahiri ba, za mu rama a ƙuri'a. Za mu saka mutum kuka da zai tafi ƙasar waje ya kasa bacci. Bi iznillah. Ina lauyoyinmu, ina sanatocinmu, ina sarakuna, ina 'yan siyasa, ina masu samari matasa, ina 'yan 'yancin ɗan adam? Waɗannan mutane 16, me suka muku? Magana cewa gwamnati za a yi bincike, za a ɗau mataki, a gaggauta da hotunansu muna gani. In ba za ku iya ba, ku ba mu dama mu tafi can mu je mu same su. Ba za mu bari ba, amma muna jira. Muna da doka, muna da oda. Wallahi ba mai bin doka da oda irin ɗan arewa musulmi. Haka ake mana wannan iskancin. Mutanen mu su ɗebi shanu a je kudu a ƙone tirelolin shanu, a ƙone masu shanu, a yi musu ƙwace. Haka kwanan nan ake ta nuna hotuna, an bi wasu Fulani ana ta harbe shanunsu, ana ta kashewa. Wai duk dai ana so a ziga mu, a tunzura mu. Babu wani wanda zai zo ya mana cin kashi a ƙasar nan, ƙasar mu ce. Ko 'yan Kwatano ne mu, tourist ne mu, baƙi ne mu, ba mu da asali a ƙasar, ba mu da haƙƙi? Muna jira a bi mana haƙƙi, kuma a gaggauta a ɗauki mataki na tilas. Yadda suka kashe mutanen nan, a kashe su, a nuna a ce ga abin da waɗannan suka yi. In ba haka ba, kun buɗe ƙofa duk wanda ya ga dama ya ɗauki doka a hannunsa a Najeriya, tunda ya ga ba a ɗaukan mataki. Wannan kisa yana cikin mafi munin abin da a Najeriya aka taɓa yi. Iyayen suna ta kuka, wani ya ɗebo kayan sallan 'ya'yansa a jaka, an ƙone shi. Yaro ya ga ubansa yana kwance a ƙarƙashin taya yana cin wuta. Yaro ya ga ubansa yana gudu ana dukansa yana wayyo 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 a ƙasarsa. Duk gwamnan da ya san akwai ɗan jiharsa, lallai sai ya bi jinin wannan. Duk sanatan da ya san akwai ɗan jiharsa, sai ya bi jini. Kuma gwamnati, kafin a ɓata lokaci, ta fara sakin kuɗin diya tukunna ga baki ɗayansu, gwamnati ta biya musu diya. In ba haka ba, a tsaye da aiki a ƙasar Najeriya gaba ɗaya. Jinin mutum ɗaya a ƙasashen Turai, in an kashe mutum ɗaya, hutu ake bayarwa gaba ɗaya, komai ya tsaya a ƙasar. Amma wani abu sai Najeriya. Wannan abun da rashin adalci ya sa Allah ya jarabe mu da ƙananan yara suka shiga daji, suka fi ƙarfinmu, suka fi ƙarfin sojojinmu, suka fi ƙarfin 'yan sandanmu. Yaro ƙarami ɗan 17, 18 yana riƙe da bindiga, ya zagi uban kowa, ya yi bidiyo, ya faɗi duk abin da zai faɗa, ya ɗau hoton kansa, ya ce mu haɗu a wuri kaza, ko ba isa ba, ga su a daji ana ganin su. Haka yana cikin abin da zai ciyar da gwamnati gaba shine ta yi adalci. Muna kyautata zaton gwamnati za ta yi mana adalci, amma in ba ta yi adalci ba, to lallai ta gayyato wa kanta tsiya da fitina. Fatanmu Allah ya ba ku ikon yin adalci, Allah ya ba ku ikon bin hakkin waɗannan mutane. Samari matasa masu rubutu, ku ta rubutu, hakkinku ne, kuna da yanci a ƙasarku, ba wanda ya isa ya hana ku. Kuma ina faɗa, 'yan siyasa, daman babban Allahnku da kuka imani da shi shine ƙuri'a. 'Yan arewa, ku daina mantawa, in ya muku ba daidai ba, ku daina mantawa. Kar wani ya zo ya bi ku da wani abu, alhali ga abin da ya kamata ya yi muku na dole bai yi muku ba. Matsalar mu mantuwa, matsalar mu kai zuciya, wato muna mantuwa, mu manta da abin da aka yi mana na zalunci. Muna fatan a bi mana hakkin mu, ko muna addu'a Allah ya yafe musu, Allah sa 'yan aljanna ne, Allah ji kansu da rahama, Ubangiji Allah ya bawa iyalansu haƙuri.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. يا ربنا يا ربنا، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ربنا إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا. فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا، وانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وكل عام وأنتم بخير.